Wani mazaunin ƙasar Congo ya shigar wa Hadiza Gabon faɗa akan maganar da Datti Assalafiy ya yi a kanta dangane da rigimarta da Auwal Isa West.
Kairi a ba kya shahari, fuskar ki akwai annu.
To shi dai dama Datti Assalafiy wani bawan Allah ne da ya saba magana akan yawancin abubuwan da ke faruwa, musamman waɗanda suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood.
Z Guy on the beat.
To a nan ma dai Asalafi ya yi magana akan rigimar da ta faru tsakanin Auwal Isa West da Hadiza Gabon, inda yau Hadizan wankin babban bargo akan lamarin.
Yan labari in ki kai in kari je ki tambayi.
Sai dai a wannan karan wani bawan Allah wanda ya ce sunansa Isa Hassan, ɗan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ya shigar wa Hadiza Gabon faɗan, inda ya kace-kace da Datti Assalafiy. Ga kuma abin da Isa Hassan ɗin ya faɗa.
Sunana Isa Hassan daga garin Lubumbashi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A gaskiya Dakta Asalafi, ka riga kama girman ka matsayinka na malami mai zama kan mambari ya ce kala Allahu ta'ala kala Rasulullahi fi sabilillahi. Wayannan maganganu da kake yi bai dace ba a ce malami yana shiga arkan da mutuncinsa zai zube. Ko ba gaskiya ba, fi sabilillahi. Wannan mutumin sana'ansu ɗaya ko kuma ya fito ya ci mata mutunci. Maimakon ta je ta same shi su yi ta gwagwarmaya, suna ɗauki, suna kai duka, suna kai naushi, ya zuwa kama dukansu biyu, ta bi doka, ta kira 'yan sanda sun kama shi ko? To kuma wannan tsakaninsu ne. Kai ma ka faɗa ka ce karuwai da 'yan daudu, alhalin dukansu babu wanda ka taba ganinsa sarara ana lalata da shi. Walau shi saurayin baka taba gani ana lalata da shi ba. Ita kuma matar Hadiza Gabon din baka taba gani ana lalata da ita. Don za ta yi lalata ba kiran ka take ka ce Mala Alsalafi zo ka gani za a yi lalata da ni ba ko? To kaga irin wayannan maganganu ku ne kuke cewa ya kala Allah ta'ala kala Rasulullahi, to bai dace ba fi sabilillahi. A riga yi ana kama girma, duk da cewa kai saurayi ne, yawancin masu fim din sawoyinka ne, amma kuma Allah ya daraja ka, ya mutunta ka, ya sutura ka, kai malami ne da zaka fito ka zauna ka ce wa mutane kala Allah ta'ala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga bai dace ba a ce kana shiga harkan mutanen da mutuncinka zai zube a gunsu ba fi sabilillahi. Amma wannan ni shawara ce nake baka. Yanzu ka ce da ita karuwa, shi ko namijin ka ce masa dan daudu. Yau idan suka kai ka kotu suka ce ka nuna inda ake daudu da su, ko ka nuna inda ka ga ana zina da ita, dan Allah sun ci mutuncinka ko ba su ci mutuncinka ba? Kuma gashi a rubuce, kuma ka ce mata bakon aure, ko ka san waye bakon aure? To bari in gaya ma in baka sani ba. Bakon aure shine wanda ya shigo kasa babu fasfo, kuma babu yana zaune ba bisa ka'ida ba, kara zube. Wanda ya nemi izini a wajen mutanen kasan cewa ina son zauna kasan nan, ba a ce masa bakon aure. Kaga dai ke na imanin Hadiza ba ta da wannan matsayi, ko ba gane ba. To sa'an nan idan Hadiza wato shi da ya fito ya ci mutuncin ta, ta je ta same shi, me yasa ka faɗi kaza, mai kaza, suka kai ta kai duka ko ta shake shi, ko shi ma ya kai duka, an yi me? Waɗanda za su raba kenan su ne 'yan sanda. Matakin da ta ɗauka ta yi daidai, domin in ta kai shi kotu cewa ya faɗi wanda kawalin nata da ta faɗa ta nuna shi, kaga ba za ta yi nuna ba. Ko kai yau dukkan su biyu nan su haɗa kai su kai ka kotu, wallahi ko kai ka kotu kawai suka yi, sun ci mutuncinka.
To abin da nake so ku malamai ku kama girman ku. Duk lalacewan fim ya fi fashi da makami. Duk lalacewan fim ya fi kidnapping. Duk lalacewan dan fim yana da wata ma'aikata ko wani abu da akalla mutum biyar suke cin abinci a ƙarƙashin wannan ma'aikatar. Kuma ku malamai kuke cewa a nemi sana'a. Wayannan mutanen sana'ansu ne. Duk wata sana'a kuma tana da abin da tana da advantage da abin da ake cewa disadvantage. Saboda aka dan girman Allah, ku malamai ku ringa kama bakinku da abin da zai zidda mutuncinku, domin mu almajirai ne, ku kuma malamai ne. Idan yau mutuncinku ya zube, za mu ji kunya. To saboda haka ku ringa kama bakinku. Wannan abun bai shafe ka ba kwata-kwata. Amma yau gashi ka fito ka ce mata karuwa, wancan kuma ka ce masa dan daudu. Idan yau ya kai ka kotu ya ce ka faɗi wanda ka ga yana lalata da shi, shin za ka iya faɗa? To ni fa nasiha nake ma, wannan magana da kake faɗa wallahi bai dace ba. Bakon aure shine wanda zai sallako boda ba fasfo a hannunsa. Bayan bai da fasfo kuma bai je kasarsu, ofishin jakadancin kasarsu ya karɓi abin da ake cewa consulate card ba, yana gararan ba a titi. Wanda a yau ko a nan Congo inda nike, Congo Brazzaville, ƙasar ta Gabon, idan ka je ka samu ga 'yan arewacin Najeriya nan ratata a bakin masallaci bara suke yi, ba gaya mun aka yi ba. Idan ka je Congo Brazzaville, Kinshasa dai da yake su ma suna da nakasassu, kuma samun kuɗi yana da dan wahala, sai manyan mutane, sai mutum yana da harkan kuɗi zai iya samu. Amma mutum bai da harkan kuɗi, Congo Kinshasa ba wajen zamansa ba ne. Amma in ka je Congo Brazzaville, akwai anguwan da ake ce mata Moske Hausa. Idan ka je ga su nan ba su da iyaka, bara suke yi. Ba zan manta ba, ko wani ambasada da Najeriya ta taba yi. In ka je kuma Gabon haka ne. Wato ba zan manta ba, an taba yin wani, kasan annan arewa su ba, kristocin arewa sorry, su ba sa bara. Ba zan manta ba, a Jos ko wani mutum ana ce masa su shugaban Afirka ta Kudu, makahu ne amma kafinta ne, wanda ba taba ganin irin wannan ba a musulminmu. Wani an taba yin wani ambasada tsakanin 2007 2008, mutumin Gombe, Krista, ana yawo da shi gari, da ya so masallacin Brazzaville yana kwance bayan jeep, wallahi yana kallon shi na ga ya kalkace da dariya. Ya ce ashe mutanen mu sun iso har nan. Yana tambayan caje a fiyadinsa wani nyamuri. Ga sunan azumi. To wa'annan su ake cewa bakin aure, saboda me? Na farko sun shigo ƙasar ba bisa ka'ida ba, sa'an nan bara kuma ka san ko a musulunci haramun ne, kuma yawancinsu lafiyansu kalau mafi yawa. Akwai wanda ma malaman sibbu ne, akwai wanda na sani Central Sudan yake zaune, kuma idan ya je Central Africa malamin sibbu ne, amma in ya zo Brazzaville bara yake. Sunansa Malam Ambali, mutumin Zamfara ne. To saboda haka idan kuna maganan ma bakon aure ya zo ya daura dan kasa, kai malami ka faɗa haka, ai a cikin malamai masu wazi akwai wato baki. To yanzu kana jin in suka ji wannan za su ji daɗi? To ku dinga kama bakin ku ko malamai, ku san abin da za ku faɗa, ku daina raina mutane, domin irin iskanci da kaskanci da walakanci da yan arewacin Najeriya suke irin abin kaskanci da suke yi a wasu ƙasashen makwauta, wallahi idan kun taba fita waje ka zo ba za ka ce wa wani wai bakon aure ba.
Saboda haka ku riga jin tsoron Allah, ku dinga kama bakin ku. Wannan shine ana zuga ku cewa Najeriya uwar Afirka, uwa ba da mama, alhalin wutan nan ma abun banza ta kasa baiwa 'yan kasarta. Ilimin nan ma sai dan wani da wani zai yi primary, common primary school, sai dan wani da wani. To ku riga jin tsoron Allah. Abincin nan ma ya gagara. To amma kullum kuka tashi ku malamai sai ku riga yi wa mutane gori da kasa, ba kyau. Mu muka fita waje, mu muka yi yawo, mun san halin da 'yan Najeriya, Inyamurai suna sadda part. Idan ka je Congo Brazzaville ko Gabon, in ka ga Ibo yana sadda part din motoci, idan ya samu kuɗi sai ya tura Lagos, sai a turo mai da kaya ya rarraba, wanda bai da shago kenan, ya raba mutane bashi, ya dinga bi yana karaba. Yarabawa kuma suna aski. Amma Hausawa fa, duk Congo Brazzaville Hausawa mutum biyu na san suna da shago. In kaga Bahaushe yana sana'a baya bara a Congo Brazzaville, to in ka bibbiya, walau Bahaushe ne da aka haifa a Kamaru, ko wanda aka haifa a Ghana, ko wanda aka haifa a wasu 'yan Nijar ma suna tallan nama, suna sadda nama, amma mutanen mu bara suke yi. To saboda aka kai malami ne, ka kama girmanka, ka daina bari 'yan fim suna yi ma walakanci, suna fitowa suna gaggaya ma magana fi sabilillahi. Kuma wannan magana zan tura wa shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ya saurara, su yi ma fada. Wannan abin da kake yi kana zubabuwa da kanka da mutunci, kuma kana zubabuwa ƙungiyar Izala mutunci. Kabiru Gombe dai ba zai fito ya haka ba, Bello Yabo ba zai fito yana gaggayawa wasu yara suna yi masa wulakanci, duk da cewa shi ai in surutu ne baka kai shi ba, in fadan bakakin ma, amma duk abin da yake da yan uwansa malamai na wani ɓangare yake yi, amma baya shigan, ko kuma yayi da gwamnati, amma baya shiga harkan yara. Saboda haka kai ka kama girman ka. Ni shawaran da zan baka kenan, domin wannan abin da kake yi kana janyo wa kanka zidda mutunci, kuma kana janyo wa ƙungiya zubar da mutunci, kana zubar da mutuncin ƙungiya fi sabilillahi. Assalamu alaikum.